Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanun labaran duniya.
Shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya ce Rasha ta harba makamai masu linzami 93 da jirage marasa matuƙa kusan 200 a hare-hare na yau Juma'a. Yau Juma'a, sakataren harkokin wajen Amurka Tony Blinken ya ce Amurka da Turkiyya sun yi musayar ra'ayoyi sosai kan abin da suke son gani a sabuwar gwamnatin Siriya. Daga nan za a ji cewa rikicin siyasar Georgia ya ƙara kamari yau Juma'a, bayan da aka sanar da sabbin zanga-zanga goyon bayan ƙasashen Turai gabanin zaɓen mai tsatsauran ra'ayi a matsayin shugaban ƙasa.
To, kanin labaran kenan. A ɓangaren rahotanni kuma, za a ji abin da ya sabbaba yawaitar rashin tsaro a wasu yankunan ƙasar Nijar da ba a baya ba a saba gani ba. Sannan za a ji cewa kakakin majalisar dokokin jihar Adamawa ya karyata batun tuɓe wato Lamidon Adamawa a matsayin shugaban majalisar sarakuna a jihar. Muna ɗauke da ƙarin bayani a cikin shirin. Sannan muna tafi da wani sabon shirin ɗan da ɗan gari, shirin haɗin gwiwa tsakanin Muryar Amurka da tashoshin ƙawayenta a Afirka. Sai kuma kaɗan daga saƙonnin da ku masu sauraro kuka aiko mana ta imel. Amma yanzu ga Sarfilu da kashin labaran duniya na farko.
Jama'a, salamu alaikum, da fatan an yi lafiya, ga labaran duniya. Rasha ta kai wani gagarumin hari ta sama kan Ukraine. Shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya ce Rasha ta harba makamai masu linzami 93 da jirage marasa matuƙa kusan 200 a har-haren na yau Juma'a. Ya ce wannan na ɗaya daga cikin har-haren ba mai mafi girma da aka kai a ɓangaren makamashin ƙasar tun bayan da Rasha ta fara mamaya kusan shekaru 3 da suka gabata. Ya ce matakan tsaron Ukraine sun harbo makamai masu linzami 91, ciki har da makamai masu linzami guda 11 jiragen yaƙin F-16 suka kakkaɓo daga hannun ƙawancen ƙasashen yamma a farkon wannan shekarar. Zelensky ya sabunta roƙonsa na haɗin kan ƙasa da ƙasa kan shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin. Amma rashin tabbas na tattare da yadda yaƙin zai iya kasancewa a shekara mai zuwa. Shugaban Amurka mai jiran gado Donald Trump ya sha alwashin kawo ƙarshen yaƙin, kuma ya jefa shakku kan ko za a ci gaba da ba da goyon bayan sojin Amurka masu muhimmanci ga Kiev. Yau Juma'a, sakataren harkokin wajen Amurka Tony Blinken ya ce Amurka da Turkiyya sun yi musayar ra'ayoyi sosai kan abin da suke son gani a sabuwar gwamnatin Siriya bayan tattaunawa da takwaransa na Turkiyya a Ankara. A yayin taron manema labarai na haɗin gwiwa tare da ministan harkokin wajen Turkiyya Hakan Fidan, Blinken ya ce ƙasashen biyu suna son kafa gwamnatin wucin gadi ta Siriya mai haɗin kai da ba ta da ƙabilanci, mai kare haƙƙin tsiraru da mata, mai kuma kula da cibiyoyi na ƙasa da ƙasa da kuma samar da ayyukan yi ga mutane. Blinken ya ce ƙasashen biyu suna son ganin gwamnatin wucin gadi ta Siriya ta gano tare da lalata duk wani makami mai guba da aka bari daga hannun gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Bashar al-Assad. Ya ce baya son Siriya ta yi barazana ga makwabtanta, don haka yana son shugabancin riƙon ƙwarya ya yi watsi da duk wani ƙawance da ƙungiyoyin masu tsauran ra'ayi. Musamman Blinken da Fidan sun bayyana muhimmancin ci gaba da ƙoƙarin murƙushe ƙungiyar ta'addanci ta ISIS. Rikicin siyasar Georgia ya ƙara ƙamari yau Juma'a bayan da aka sanar da sabbin zanga-zangar goyon bayan ƙasashen Turai gabanin zaɓen mai tsatsauran ra'ayi a matsayin shugaban ƙasa. Al'ummar yankin Bahar Maliya da yana cikin rudani tun bayan da jam'iyyar Dream mai mulkin ƙasar ta Georgia ta yi kirarin samun nasara a zaɓen 'yan majalisar dokokin ƙasar da aka yi a watan Oktoba, inda a watan da ya gabata ta yanke shawarar jinkirta tattaunawa shiga ƙungiyar EU, lamarin da ya haifar da barkewar tarzoma. Ana sa ran ƙarin tashin hankali a ranar Asabar, lokacin da jam'iyyar Dream za ta naɗa tsohon ɗan wasan ƙwallon ƙafa Mikheil Kavelashvili mai ra'ayin riƙau a matsayin shugaban ƙasa a tsarin zaɓe mai cike da cece-kuce. Shugaba Salome Zurabishvili mai goyon bayan ƙasashen yammacin duniya ya ƙi sauka daga mulki, yana kuma neman a gudanar da zaɓen 'yan majalisar dokoki wanda zai share fagen nuna adawa da kundin tsarin mulkin ƙasar. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To, za mu dufi a jamhuriyar Nijar, inda ake fuskantar matsalar 'yan bindiga a wasu yankunan ƙasar da a baya ba a saba ganin irin waɗannan matsalolin ba. An dai ayyana alakanta, wato an dai alakanta matsalar Da yunkurin 'yan bindigar na haɗewa da 'yan ta'addan da ke addabar jihohin arewa maso yammacin Najeriya masu makwabtaka da ƙasar ta Nijar. Ga Haruna Mamman Bako da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A 'yan watannin da suka gabata ne wata sabuwar ƙungiyar ta'addanci ta Lakurawa ta ɓulla a jihohin Sokoto, Kebbi da Zamfara, arewa maso yammacin tarayyar Najeriya. Sane da cewa membobin wannan ƙungiyar sun hito ne daga ƙasashen Mali da Burkina Faso, yayin da sansanin su ke kan iyakar Nijar tarayyar Najeriya, wanda shi yasa ake alakanta hare-hare a waɗansu yankuna da a can baya ba su san da hakan ba a jamhuriyar Nijar, kamar yankin Muntseka a cikin gundumar Birnin Konni, inda ake danganta wannan da arzikin man fetur da ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta samu, ko kuma da bututun man fetur da ya ratsa wannan yankin. Wannan shi yasa ni tambayi masanin tsaro kuma tsohon sojan ƙasar Abdurrahman Idrisa Kado Soja ƙarin bayani game da kan hare-hare da 'yan ta'adda ke yi a sabbin wurare a halin yanzu.
Abin da yake faruwa wannan yanki na Mun Tsaika, tun da ka san iyakoki addakwai nan, saboda iyaka addakwai da Najeriya, kuma yan ka ɗauki wancan ɓangare inda suke hito, akwai inda hanya wadda suke hita ta iyaka da Mali. Kuma wannan yanki kamar yanki ne wanda can in sun ka sha wuta, an ka ba su wuta da can, to mahukarsu su bi wannan yanki su tsallaka su yi Najeriya, tun da nan ne headquarters, nan ne cibiyar su take su 'yan ta'adda. To kuma akwai 'yan ta'adda na Najeriya ko su waɗanda suke leƙo wannan yanki. To kashi abin da ya sa wannan yanki yake da matsala ɓangaren tsaro, amma sai mu ce alhamdulillahi, domin jami'an tsaron mu ko yaushe tsaye suke bisa ga wannan yanki, ba su ɗaɗɗaki. Duk wanga abu da kake gani yau, in sun an ka taba, gobe a taba, in sun ka rugo dole a yi arangama. In an kai wannan arangama, dole jami'an tsaron mu alhamdulillah suna samun galaba gare su. To shi a dalilin ko yaushe wannan yanki yau in sun ka rugo sun ka taho nan an ka tare waɗanda a can bakin iyaka sun ka tare waɗanda kuma waɗanda suke suivirkin ainihin pipeline kin nan, kuma kullum dai akwai tsaro dai na ƙwarai bisa ga wannan yanki. Shi yasa waɗannan 'yan ta'adda ba za su samu nasara ba ko alama bisa ga ainihin wannan yanki.
Ko dai a baya bayan na hukumomin mulkin soja na jamhuriyar Nijar sun soki lamirin kafar yada labarai ta ƙasar Faransa RFI game da neman hada kabilu ya koka tsakanin su, a abin da ƙasar ke gani na wata manufa ta ƙara kan har-haren ta'addanci daga 'ya'yan waɗannan kabilun, abin da ya sa Malam Nuruddin, wani malami a wata tsangaya ta jami'ar Tawa, yin wannan tsokacin.
A kalli wata kabila musamman a yi mata dubin ta'addanci a cikin al'umma abu ne wanda yake da illa ga zamantakewa ta al'umma gaba ɗaya. A cikin wace al'umma ko wace kabila ana iya samun wanda suke iya su saki hanya ko su bi wata hanya wadda take ba ta daidai ba ko wadda ta saba ma doka da sauransu. Kenan wannan abu ya kamata a yi hattara bisa kan shi, musamman abin da sai ƙasashen gana mu na musamman na IOS. Ana so a sa rudani ne a cikin al'umma, tunda in dai babu zaman lahiya babu ci gaba.
Wannan fagen dagar a kudancin jihar Tawa wata manufa ce ta kawo wa ƙasar cikas ga harkokin zirga-zirga da ma na tattalin arziki, a cewar Abbas Bawa, masanin tattalin arzikin ƙasar, da ya ƙara da cewa 'yan ta'adda ba za su share da daɗi ba, domin soja ba za su yi wani sulhu da su ba.
In ka lura, hanyar Konni ita ce sauran kayan masarufi da ke shigowa, hanya ce ta kasuwanci tsakanin mu da mu da 'yan Najeriya. An bi duk matakan da za a yi ɗauka domin a raba ta da 'yan ta'adda. To amma dai shi ka hakikanin a ce wai a zamna a yi tattauna da ɗan ta'adda saboda a yi sulhu, wannan ba ta taso ba ga jami'an tsaro. Ba su tattauna da ɗan terrorist da ɗan ta'adda, sai dai in shi yadda ya kawo kan shi.
Ko dai a shekaran jiya askaran wannan ƙasar da ke wannan wajen sun kakkaɓe 'yan ta'adda masu yawa a yankin na Muntseka a iyaka da tarayyar Najeriya. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka, daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
To a gaida na mutan Konni. Sashen Hausa na Muryar Amurka ake saurare daga nan birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. Yanzu ga Sarfilu da kashin labaran duniya na biyu.
Yau Juma'a jagoran 'yan adawa ƙasar Koriya ta Kudu Lee Jae-myung ya ce hanya mafi dacewa ta maido da zaman lafiya a ƙasar ita ce tsige shugaban ƙasar Yoon Suk Yeol Kwana guda gabanin shirin kaɗa ƙuri'ar da 'yan majalisar dokokin ƙasar za su yi kan matakin da Yoon ya ɗauka na kafa dokar ta ɓaci ta soji cikin ƙanƙanin lokaci. Matakin da Yoon ya ɗauka na kafa mulkin soji a ranar 3 ga watan Disamba an soke shi ne sa'o'i 6 bayan haka, sai dai ya jefa ƙasar cikin rikicin tsarin mulki da kuma kiraye-kirayen da aka yi na ya sauka daga mulki saboda karya doka. Shugaban, wanda ya tsallake rijiyar ba a yunkurin tsige shi a makon da ya gabata, lokacin da jam'iyyarsa ta People Power Party PPP ta ƙauracewa kaɗa ƙuri'u tare da hana samun ƙuri'un. Aƙalla 'yan jam'iyyar PPP guda bakwai ne suka bayyana aniyarsu ta goyon bayan tsige shugaban a ranar Asabar, inda suka kusa samun ƙuri'u takwas na PPP da ake buƙata domin samun ƙuri'u 200, tare da 'yan majalisar adawa 192. An ɗaura tsohon kocin ƙwallon ƙafa ta maza ta ƙasar China Liu T hukuncin ɗaurin shekaru 20 a gidan yari bisa samun da laifin karɓar rashawa. Kafofin yaɗa labaran ƙasar China sun rawaito yau Juma'a cewa Liu, wanda ya taɓa taka leda a gasar Premier ta Ingila Everton, an same shi da laifin amfani da mukaminsa a matsayin na mai horar da 'yan wasan ƙwallon ƙafa kuma na tawagar 'yan wasan ƙasa domin karɓar cin hancin fiye da yin miliyan 50, kimanin dala miliyan 7, da wata kotu a birnin Xinyi da ke tsakiyar lardin Hubei ta yi. Liu ya jagoranci tawagar 'yan wasan ƙasar China daga watan Janairun 2020 zuwa Disambar 2021. Hukuncin da aka yanke mai shine na baya-bayan nan a jerin manyan laifukan cin hanci da rashawa da suka haɗa jigajigan ƙwallon ƙafar ƙasar China. Daga ƙarshe, Majalisar Dokokin Moldova ta kaɗa ƙuri'ar amincewa da kafa dokar ta ɓaci a fannin makamashi saboda fargabar cewa Rasha za ta bar ƙasar da ke neman shiga Tarayyar Turai ba tare da isasshiyar iskar gas ba a cikin hunturu. Mafi rinjayen 'yan majalisun dokokin Moldova mai kujeru 101 ne suka kaɗa ƙuri'ar amincewa da dokar ta ɓaci da za ta fara aiki daga ranar 16 ga watan Disamba zuwa kwanaki 60. Wani kwamiti na musamman mai kula da haɗarin da ke tafe idan Moscow ta dakatar da samar da iskar gas zuwa tashar samar da wutar lantarki ta Cuciurgan, mafi girma a ƙasar, wacce ke yankin 'yan aware masu ra'ayin Rashawa na Transnistria. A ƙarshen shekarar 2022, Moldova ta fuskanci katsewar wutar lantarki sakamakon hare-haren da Rasha ta kai kan makwabciyarta Ukraine, wanda ke alaƙa da tashar Cuciurgan.
Sarfilu Hashim Gumel kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To, rahotonmu na biyu zai kai mu jihar Adamawa a tarayyar Najeriya, inda majalisar dokokin jihar ta karyata batun tsige Lamidon Adamawa a matsayinsa na shugaban sarakuna a jihar. Ta bakin mai magana da yawun majalisar dokokin jihar, Honorable Musa Kallamu Mahmud mai wakiltar karamar hukumar Mayo Belwa, a wata hira da wakilin Muryar Amurka Lado Salisu Garba. Majalisar ta dai ce akwai maganar ƙarin wasu masarautu. Ga yadda hirar ta kasance.
To, Malam Lado, sunana Musa Mahmud Kallamu, memba na mai wakiltar Mayo Belwa a Majalisar Dokoki na Jihar Adamawa, kuma chairman na House Committee on Information and RRR.
To, ranka daɗe, akwai wani batu da yanzu yake ta yawo a dandalin sada zumunta da wasu kafafen yada labarai na maganan wannan kuduri da aka ce majalisar jihar Adamawa ta yi dangane da masarautun gargajiya a jihar gaba ɗaya. Yaya dokokin suke ne, kuma yaya al'amarin zai gudana? Duba da yadda ana cewa majalisar dokoki ta kori lamidon jihar Adamawa kan shugabanci a wasu kafafen yada labaran. Yaya tsarin yake?
A wannan ko kusa da gaskiya bai yi ba, domin ba abin da majalisa ta yi ba kenan. Abin da majalisa ta yi, bata cire shi mai girma Lamido a matsayin shugaban sarakuna na Adamawa ba. Wannan yana nan a cikin kashi na 18 kashi na biyu. Idan ka duba na dokan, zaka gani an faɗa cewa shi mai girma Lamido shine shugaban sarakuna na Jihar Adamawa gabaki ɗaya.
Yaya fasalin tsarin da aka yi na wannan masarautu da aka ce a majalisar dokoki ta yi, yaya tsarin yake, ya aka yi da masarautun, kuma yaya sarauta zai ci gaba da tafiya?
Majalisa kawai abin da ta yi shine shi mai girma gwamna yana so ya yi ƙarin shugabanni na chiefdoms, domin an riga an yi na districts, so ana so a yi na chiefdoms. Yadda dokan yake shine majalisa za su sa halewa gwamna ne kawai su ce mishi, to kan mun baka, ka je ka yi. So shi zai je fitar da cewa ga wa'inda zai bawa wannan sarauta. Ba hurumin majalisa ba ne yin wancan, domin in ka duba dokokin a baya yana nan, ba wai an yi sabon doka ba ne, ainihin dokan yana nan, majalisa kawai ta sake karanta shi ne yanzu. Sannan kuma a cikin dokan abin da aka saka sabo shine an yi kowane gunduma an kirkiri shugabanni na gundumomi na Adamawa kashi uku nan, da arewa da kudu da kuma tsakiya. So waɗannan kuma an yi su domin yadda muka fahimta shine domin jama'a su zo kusa da sarakunan su, sannan kuma don sarakunan su sa ido akan especially maganan tsaro, domin duk inda aka ka samu akwai sarakuna, to lallai sun san mutane da suke shiga ƙasashen su. To shi yasa aka yi wannan, domin shi kuma su zama suna da haɗin kai kowane gunduma nasu, amma in sun tashi ba da bahasinsu, tabbas wurin Lamido za su kawo su ba da bahasinsu.
Wato akwai bambanci tsakanin yadda ake ta faɗi a wasu kafafen yada labarai cewa wannan batu da aka yi akwai ma batu na karɓa karɓa, idan Lamido ya shekara 2 da riko wannan shugabanci, wata masarautar za ta shekara ita ma 2 misali. Shi kuma akwai a cikin dokar ko babu?
Shine inda na karanta maka yanzu, akwai a kashi na 29, dokan 29 kashi na 1, inda ake maganan an kirkiri kowane gunduma na Adamawa za a sa akwai ciyaman na arewa, akwai ciyaman na tsakiya,